Ƙasashen AES, ƙasashe guda uku, ma'ana dai ƙasar Burkina da kuma ita kanta ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali, sun maka wannan ƙasar ta Ukraine a kotun duniya, wanda suke zarginta da sa hannu da kuma maƙarƙashiya a dangane da yaƙin da ake yi tsakanin Mali da kuma wannan ƙungiyar ta Azawad. To kafin dai mu je cikin labaran, masu sauraron mu ne da kullum, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran, masu sauraron mu ne da kullum. Ƙasashe guda uku ga muryar AES, ma'ana dai ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina da kuma ƙasar Mali, sun maka ƙasar Ukraine a kotun duniya, inda suke zarginta haɗe da sa hannu a dangane da irin ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Mali, wanda ta kai ta kawo ga ƙasar ta Mali tana yaƙi da wannan, wanda har ta kai ta kawo ga Rasha ta fara taimaka mata a matsayinta na ƙasar da take ganin cewa yanzu ita ce uwa ita ce uba ga ƙasashen guda uku waɗanda suke mulkar mutane ta hanyar mulkin soja, wanda su duka suka karɓi mulkin demokaradiyya, wanda suka zamanto su ne sojawa waɗanda suke mulkar ƙasashen su, ƙasar Nijar, Mali da kuma Burkina, wanda ita ƙasar ta Rasha yanzu haka ta zama mai da yaji wajen ganin cewa ta taimake su. Sai dai kuma a lokacin yayin da take ƙoƙarin taimakon su akan wani yaƙi da ya ɓarke a cikin ƙasar ta Mali, ya kasance su kansu al'ummar ƙasar Mali din sun nuna cewa za a yi rabe ban ƙwarya, ma'ana dai da gwamnatin ƙasar ta Mali, wanda kuma aka zo aka yi rabe ban ƙwarya din, wanda daga bisani yanzu haka suka fara yaƙi tsakanin ƙungiyar Azawad, wato dai a ƙabilar Buzaye ta cikin ita kanta ƙasar ta a Mali, wanda kuma a yanzu haka ya kasance an fara yaƙin ne, kuma sai dai Rasha ta shigo cikin yaƙin tsindin tana taimaka musu. Ana ci gaba da gwabza yaƙin ne sai aka hango suna ɗaga tutoci irin na ƙasar Ukraine haɗe da godewa ƙasar Ukraine ɗin a dangane da nuna cewa suna ba ta tallafi akan irin al'amuran da suke gudanarwa na yau da kullum, wanda kuma yanzu haka al'amarin ya zo ya bayyana kuma ya zama gaskiya, wanda har ta kai ta kawo ga su kansu ƙasashen uku suka nuna ba sa goyon bayan wannan fada da ake yi a cikin ƙasar ta Mali, duba da yanayin yadda suka kasance a cikin ƙungiya ɗaya ta AES, wanda suka ɗau alkawarin za su taimaki junansu baki ɗaya, za a gudu tare a tsira tare, a dangane da fecewa da suka yi daga ƙungiyar nan ta ECOWAS, ma'ana dai ta shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda suka nuna ba sa son cikin ƙungiyar, duba da yadda ya nuna baya son juyin mulki a dukkanin wasu ƙasashe na Afirka. Kasancewar Bola Tinubu shine shugaban ECOWAS kuma shugaban ƙasashen Afirka na yamma, wato dai CEDEAO, ya kasance Bola Ahmad Tinubu yana da ƙarfin faɗa a ji amma ƙasar da ba tashi ba a matsayinsa na mai magana da muryar a ECOWAS, wanda suka ga su kuma ba za su iya lamunta ba, suka ja baya suka je suka buɗe sabuwar ƙungiya tasu, wato da EAS. Wannan ƙungiya tasu da suka je suka buɗe ta EAS shine ba su damar wajen ganin cewa suna ci gaba da al'amuransu wanda ba su shafi ECOWAS ba ko kaɗan, wanda hakan ya sa har shugaban ƙasar Rasha yake taimakon su, wanda a yanzu haka yaƙi ya ɓarke a cikin ƙasar ta Mali, wanda kuma ake zargin ita kanta ƙasar Ukraine da bawa 'yan ta'addan goyon baya akan irin yaƙin da ake yi, wanda suke ɓarnatar da kayan dukiya na al'umma wanda suke na ƙasar Mali, wanda kuma su ma sun kasance waɗansu ne daga cikin al'ummar suka nuna tawaye suke so su yi. To duka duka dai wannan shine dalili da kuma makasudin abin da yasa yanzu haka aka maka ita kanta ƙasar ta Ukraine a kotu, haɗe da zarge-zarge da dama akan yi wa waɗannan ƙasashe zagon ƙasa, duba da yanayin yanda ita kanta Ukraine ɗin bata a ga maciji da ƙasar Rasha, duk da cewa daga ƙasar Rashan ta fita, amma kuma suna yakar junansu. Hakan yasa dukkanin ƙasar da Rasha ta ce za ta ba wa kariya, Ukraine take zuwa domin ta ga gazawar Rasha. To akan hakan dai yanzu haka wannan shari'a tana kotun duniya, wanda kowa yake da hujjojin da zai iya bayyana a yanzu haka. To masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking a MDTV Hausa, wane kan kara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.